Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotu ta ɗage shari'ar tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Ganduje da wasu mutum bakwai zuwa ranar 14 ga watan Oktoban 2026. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. An sake samun tsaiko a shari'ar tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da wasu mutum bakwai kan zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnatin Kano. A zaman ta ranar Laraba, babban kotun jihar Kano ta ɗage zaman shari'ar Ganduje zuwa ranar 14 ga watan Oktoban 2026. Daily Trust ta rawaito cewa Ganduje na fuskantar tuhume-tuhume guda 11 tare da matarsa Hafsat Umar na cin hanci da baki, karkatar da kuɗaɗen jama'a da kuma amfani da su ba bisa ka'ida ba. Sauran waɗanda ake kara a shari'ar sun haɗa da Abubakar Bawuro, Abdullahi Umar, Jibrin Muhammad da kamfanin Lammash Properties Limited, Safari Textile Limited da Leg H General Enterprises Limited. A zaman kotun a ranar Laraba, lauyan masu gabatar da kara, wato gwamnatin Kano, Victor Oni, ya sanar da kotun cewa gwamnati ta shirya ci gaba da shari'ar. Ya nemi izinin kotu domin janye wata takarda da aka gabatar tun ranar 31 ga watan Maris na 2026 tare da maye gurbinta da sabuwar takarda mai ɗauke da kwanan wata 15 ga watan Mayun 2026. A cewarsa, sabuwar takardar ta mayar da martani ne ga korafin farko da kuma buƙatar dakatar da shari'ar wadda ake kara na shida ya gabatar. Lauya da ke kare Ganduje da matarsa da ɗansa, Lydia Oluwakemi Oyenwo, ta bayyana cewa ba su da wata adawa kan buƙatar masu gabatar da karan suka yi. Hakan kuma lauyoyi da ke kare sauran waɗanda ake kara sun nuna shirinsu na ci gaba da sauraron shari'a, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Sai dai lauyan wadda ke kara na shida, Abubakar Ahmed, ya sanar da kotun cewa ya gabatar da korafi na farko tare da hujjoji bayanan kariya, inda ya buƙaci a ware ranar da za a saurari bukatarsa. Bayan saurari ɓangarorin, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta amince da janye tsohuwar takardar masu gabatar da karan tare da ɗage shari'ar zuwa 14 ga watan Oktoban 2026. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.